Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Alhamdulillah, za mu revisit wani very important wato presentation game da wani aure da ake kira Azzawaj biniyatu talak. Azzawaj biniyatu talak. Wai wannan aure yana cikin musulunci? Ban taba ji ba, shi da muka samu bayanat a bakin Sheikh Dr. Samuddin wanda ke Canada. Ya ce wai wannan aure na akwai kuma bai dace ba. Wani irin aure ne? Ya ake yin auren nan? Sheikh Dr. Samuddin za mu ji a bakin shi yanzu nan. Website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Azzawaj biniyatu talak. Sheikh Dr. Samuddin on Kibla FM.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. Bayan wanga mukaddima, ina isar da sallama da gaisuwa na musulunci zuwa ga 'yan'uwa baki ɗaya, maza da mata, manya da yara, matasa baki ɗaya, ina ma kowa sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To bayan haka, babu shakka, kamar da ɗan'uwa ya gabatar da zance, maganan mu batun aure ne. Za mu yi ƙoƙari mu tattauna abin da yake ya ƙunshi da sha'anin aure. Sa'annan insha Allah ta'ala za mu tattauna wasu tambayoyi da yake sun ƙunshi batun sha'anin aure. A farko dai sai mu tunatar da juna cewa aure ba sabon lamari ba ne, aure ba sabon abu ba ne. Hatta annabawa da manzannai, Allah tabaraka wa ta'ala ya musu hanya, ya musu sanadi, ya musu dalili su yi aure su samu nasu zurriya, kamar da Allah ya ce cikin Alqur'ani, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك. Hakika mu su Allah mun aiki annabawa gabaninka kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية. Sai mu su Allah muka sanya musu matattaki da kuma ‘ya'ya. Wato yin Allah ne, ganin daman Allah ne, sanadi ne da Allah ya shimfida musu, dalili ne da Allah tabaraka wa ta'ala ya mai da shi a cikin kaddaransa, da manzannai da annabawa suka samu nasu mata, suka samu nasu zurriya. To babu shakka ashe yin aure bin diddigin annabawa ne da kuma manzannai. Haka kuma ya tabbata a cikin Alkur'ani kuma a cikin Suratul Rum. Allah tabaraka wa ta'ala ya yi zance. Wannan aya yana cikin Suratul Rum aya 21. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم، ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة.
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Ma'anar ayan wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah. Babu shakka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ambace mamakayyansa da ikonsa da halittansa da sauransu. Nan a wannan ayar min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah da alamominsa da ikonsa da mu'jizansa a cikin halitta, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Shi cewa shi Allah din ya halicci maku maza, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicci maku maza daga kawunanku, azwaja, matattakinku. Wato, ashe matanmu da mazanmu dukkan mu halitta ne na Allah Tabaraka wa Ta'ala. Amma me yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicci mata? Litaskunu ilaiha, dan mu maza mu zauna tare da su. To yana daga cikin ma'anan sakan, mutum ka samu zama na aminci, zama na natsuwa, zama na jin daɗi, zama da yake ba wani tangarɗa, ba wahala, ba wani abin da yake zai zo ya maka, yani tashin hankali da sauransu. Litaskunu ilaiha, ku zauna da su, wato ku yi aure da su, ku samu natsuwa da su, ku samu jin daɗi tare da su. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya tsakanin ku mazan da matan mawadda, wato soyayya, wa rahma, da kuma tausayi da rahma. Tausayi da jin kai. Ashe, ma'anar haka sai mu mai da la'akari, mu mai da hankali cewa kafin aure sai a ga ya shi wanda ke son aure, masha Allah, yana kwaɗayin haka, yana kaunan haka, yana son haka, hankalinsa na son haka, yana ɗadanta masa rai. Kowane lokaci ya zauna da ita su yi magana a gidan iyayenta ne ko a inda yake akwai maharami ne tare da su, saboda kar su kaɗaita su kaɗai. To amma a takaicin magana sai kaga akwai ƙauna da soyayya, wato za su iya su zauna ma su yi magana ko da awa 1 ne, awa 2 ne, awa 3 ne, awa 4, ba su gajiya da juna, ba su kosawa da juna. To amma bayan haka nan, bayan an yi aure jim kaɗan sai kaga ya kosa da ita, ya gaji da ita. In ta yi magana ma, wallahi kina magana ƙwarai, kin cika surutu ƙwarai. Shi muryan da yake ji yake jin daɗin nan, yanzu ɗaci yake ji, bai jin daɗin muryan. Don shaiɗan ya shigo gida, sai zaman ya zo ya yi wani abin ban tausayi, ya kawo ƙananan maganganu. To shin Allah Tabaraka wa Ta'ala ke mana magana nan cewa wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya tsakaninku, yani ku mazan da matan, mawadda, soyayya, wa rahma, da kuma rahma, wato tausayi da kuma wannan ya'ani atifa da zai fito wurin namiji ko da lokaci ya kai ba soyayyan kuma, amma ya kawo rahama, ya kawo jin kai, ya kawo tausayi. Ashe za mu ga cewa sequencing wannan wording nan yana da muhimmanci mu samu fahimta. Mawadda soyayya ne. Farko akwai soyayya, akwai ƙauna da sauransu, amma zuwa can sai ka ga zaman ma kamar dai kuna rakiyan juna ne, a sauka lafiya kenan. To amma a tuna da Allah Tabaraka wa Ta'ala, kamar da Allah ce, "Wala tansawul fadla bainakum," kada ku manta da fifiko tsakaninku, kada ku manta da zama na soyayya da ya kasance tsakaninku da can. Ku tuna, ku sa rahama, ku kawo tausayi, ku kawo jin kai, ko da yanayin auren ya sake, ko da misali wannan soyayyar na ya zo ya koke, ya zo ya yi rauni, ya zo bi ma'ana ba ɗinkun soyayya, kada ku manta da jin kai da rahama tsakaninku. Allah ce, "Inna fi dhalika la ayatin," babu shakka a cikin wanga abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kaddara aure tsakanin namiji da mace, da wannan zama na soyayya, da zama na tausayi, da kuma sauran mamakayyar Allah a cikin halittarsa baki ɗaya, la ayatin li qaumin yatafakkarun. Babu shakka ayoyi ne, alamomi ne, iko ne na Allah, kudura ne na Allah, amma su wa ke ganewa? Li qaumin yatafakkarun, ma mutane waɗanda suke da zurfin fahimta, mutane suke tunani a cikin halittar Allah, a cikin ikon Allah, a cikin mu'jizan Allah, a cikin mamakayyan Allah. Babu shakka yana buƙatar mutum mai kaifin hankali, mutum mai basira, mutum mai ganewa.
Shi ba kowa ke ganewa ba. Misali irin haka, karin sake magana, akwai ayoyi daban-daban daban, sai Allah ya yi magana, sai ya kawo batun li ulil albab, mutane masu hankali, mutane masu ganewa. Kamar misalin zancen Allah a cikin surati Ali Imran da Allah ke cewa: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. Lalle kan, إن في خلق السماوات والأرض, lalle a cikin halittar sammai da kasa, واختلاف الليل والنهار, da mayewan dare da yini, لآيات لأولي الألباب. الشاهد ne nan ga لأولي الألباب, wato ba kowa ke ganewa ba, ayoyi ne mutane masu basira, masu fahimta, masu hankali. To na bi kawo wanga aya ne saboda karshe لآيات لأولي الألباب. Sai zanin Allah na magana لآيات لقوم يتفكرون. Mutane da suke da zurfin fahimta suke ganewa. Ashe ce masha Allah, ashe halitta da Allah ya yi da wannan kaddara da Allah ya yi, da Allah ya tsawwake mana aure tsakanin maza da mata, wanga yana cikin ayoyin Allah. Zance na farko kenan, wanga yana cikin suratul Rum. Babu shakka Allah tabaraka wa ta'ala ya mana bayani wasu aurayya da yake bai dace mu yi ba. To babu shakka ba za mu shiga zurfi a cikin wannan ba, amma wannan misali ne kamar al-muharramat, mata da aka haramta mana, kamar da Allah ke cewa: حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما. Ka wannan a takaice yana bayani mata da yake sun haramta ga namiji, ba zai iya aure su ba. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم da sauransu. Amma abin da nake so magana kai yanzu kuma shine, akwai aurayya da yake musulunci ya zo ya tabbata su, ko musulunci ya hana. Yana cikin bayani da ke cikin shari'armu na musulunci. In muka duba a cikin Sahihul Bukhari, akwai bayani da ya sunan shi ya tabbata a cikin aurayya da yake ya kasance a cikin jahiliya, wato kafin musulunci ma ya zo. Aisha radiyallahu anha, matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta yi bayani haka, ta ce wai aurayya a cikin jahiliya ya kasance kashi-kashi ne, yani iri-iri, daban-daban kenan. Akwai aure da misali da ake yin shi irin namu na yau. Ya ma'ana aurenmu na yau shine a bi asali, a zo a nemi mace, a ga ubanta ko wanda yake waliyinta, a kawo sadaki, wato a kawo shaidu, a yi aure dai kai da muka sani, auren da yake ya tabbata akan alkitabu was sunna. To wanga aure ya tabbata irin haka. To sa'an nan bayan haka kuma kashi na biyu, akwai wani aure da yake misali mutum ne zai ce ma matansa, idan kika kare wanki zan aike ki wurin wane. Ma'anan kika kare wanki ba wai kamar wanki riga da wanki, a'a, ma'anan kika kare wanki, kika kare al'ada, kika kare haila da kike yi, to zan aike ki wurin wane. Wato wani miji daban kenan fa, ki tafi daga wurin ki je ki gana da shi. Ba subhanallah, namiji zai aiki matan shi, ki je ki gana da shi. In haka ya tabbata, ta gama abin da ta gama, ta gama wanki, ta gama ganin hannu ko ta kare haila, sai ya aike ta, ta je wurin wannan mutum, sai su gana da juna kamar yadda namiji da mace suke ganawa da juna. To haka nan in wannan ya tabbata, sai a jira zuwa wani lokaci. In abin ya tabbata, ma'ana haka, bayan matan ta je can wurin shi wannan ƙato suka gana da juna, sai mijin ya ƙaurace mata. Ma'ana ya ƙaurace mata, ba zai gana da ita ba bayan haka nan. Shi da ita ba su da wani alakan namiji da mace. Har dai zuwa wani lokaci in ya lura cewa ya bayyana, Ma'anan ciki ya shiga tsakanin ita da wancan namijin. To haka nan wannan na tabbata cewa wannan kuma wani nau'i kenan na aure. Ya tabbata cewa wannan kuma aure kenan. Me yasa? Domin wancan mutum ya taba ta kuma an samu ciki, ta zama matan shi kenan. Wanga ya tabbata a cikin jahiliya. Wanga ya tabbata a cikin jahiliya. In wannan mutum ya so, sai ya dauke ta. In bai so ba kuma, sai ya kiya. Wanga shirme ake yi. To me yasa haka ke tabbata? Wannan miji da ya aiki matar shi wurin wancan nan, yana yin haka ne saboda ƙaunan ya samu a ce zarumi ne. Zarumi ne. Wato an aike ta kenan wurin wani namiji, shi gashi da ƙoshin lafiya, wanga yana ƙauna a samu haihuwa, yaro wanda yake zarumi ne ko mai ƙarfi ne ko menene, suna kiran wanga kuma wai aure ne. Kashi na uku, akwai kuma wanda suke ce mishi aure, shine mutane ne suke layi. Mutane da yake kamar misalin abin da ya kama adadi ɗaya, biyu, uku zuwa kasa da 10, yani ɗaya zuwa kamar tara. Shi a yi ta shiga a wurin mace. Ana layi kamar ana zuwa karban magani ko ana zuwa bata magani. Kowa ya shiga wurinta ya je ya kewaya da ita, ya je ya yi ziyara da ita, ya je ya gana da ita. In aka yi haka nan, su duka suka gama bukatarsu da ita, sai a ba da lokaci, in watanni nawa ne, sai a lura aka ga kamar ashe wancan karo da aka kai ziyara aka je aka yi tawafi da ita, ciki ya shiga. Shi wanga mace ita ke da incin kanta, sai ta jira har lokacin za ta haihu. In wannan haihuwa ya tabbata da ikon Allah, sai ta duba wanga yaron ga wa take son ta ba. Sai ta kira wa'annan maza da suka zo suka gana da ita. Sai ta ce musu, "Ai kun tuna, ku duka kun zo nan, kun zo kun yi haraka ko kun zo kun yi ziyara ko?" Ba wanda zai kiya. Sai su duka su ce, "Eh, haka ne, mun tuna." Sai ta duba wanda ita take so, ta ce, "Kai ɗanka ne." Sai ta ɗauki wannan yaro ta raɓa da wannan mutum, sai a kira wannan yaro da wannan mutum. Suna ce wanga kuma wai aure, kamar dai omo to la oye, ana layi ne a zo a biya bukata, wanda ta ga daman ta yi ciki ta ɗauki ta raɓa da shi. To wannan kashi kuma na uku kenan a cikin aure. Akwai kashi kuma na hudu. Kashi na hudu a cikin auren da aka yi dan shine ne wata ita ta gagara kenan. Ta zama kamar kukuru su manya kenan. Wato tana ɗibiya, tana ɗora kamar flag ne bisa kan gidanta gaba daya. To tun jahiliya an gane, ana sani. Wannan flag da ta ɗora bisa, wato nan gidan haraka ne. Wayanda suke so sai su zo su yi haraka da ita. To haka nan ita kuma a cikin wannan harka da take, ga flag an san da ita, wannan business ne. In dai Allah ya sa ta yi ciki, sai ta kuma ta tara mutane. To haka kuma sai ta ɗauki wanda take so ta raɓa da shi, shi kuma ba zai kiya ba. To kun ga wannan aurayya da aka yi ga duka ya tabbata. Amma da musulunci ya zo, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya nuna musu cewa wanga aurayya aka yi duka ba aure ba. Sai Annabi ya rusa wa'annan aurayya, shi saura aure ɗaya. Shine ne auren da muka sani cewa a kawo a ga waliyi, shine uban amarya, a kawo sadaki, akwai shaidu da sauransu. To kun ga sai a tabbatar da wanga aure a dace, ba wani shakiyanci ciki, ba wani shegantaka ciki. To wanga yana da muhimmi cewa yau wasu ababen da ake yin duka ba wani abin da yake ya zama sabo a ciki face shirme da ke da yawa. Tayyib. Ina son magana na uku. Magana na uku shine menene auren da ya dace? Yani menene sharuɗa, conditions da ya kamata mu tabbatar da shi aure yayi kyau? Bin kan yani umurnin Allah tabaraka wa ta'ala da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yana da muhimmanci mu fahimta cewa kafin aure ya samu dacewa, aure yayi kyau, dangane da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai sharuɗa. Cikin sharuɗan da zai tabbatar da aure yayi kyau shine na farko, ga namiji ga mace. Ga namiji ga mace.
Bai yiwuwa mace ta aurar da kanta da kanta ba waliyi. To muka ce kamar ga namiji ga mace nan gaba ɗaya, akwai magana daga nan. Magana daga nan shine ne ba aure tsakanin namiji da namiji. Wannan shirme ne na zamani. Ko da yake dama an yi irin haka, amma wannan bai dace ba. Ba aure tsakanin mace da mace, wannan ba aure ba ne, shakiyanci ne. Zai yiwuwa mace ta aurar da kanta ta ba namiji, ta ce gashi na ɗauki kaina na baka, na aurar da kaina na baka, ba da waliyi ba, wannan ba aure ba ne, bai dace ba. Sannan bai yiwuwa mace ta aurar da mace ta ba namiji, wannan kuma bai dace ba a cikin sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi zamanin magana na yana daga cikin ababen da ake bukatan a tabbatar da su aure yayi kyau, a samu waliyi. Misalin waliyi, in an samu uban mace, shine wanda zai tsaya kan aure, in shi ma ya so ya wakkala wani gurbinsa, amma shi ne asali, shi ne ainihi, shi an samu waliyi kenan. To bayan haka nan kuma yana yiwuwa a samu misalin ko baban ya wakilce wani, ko ɗansa ne wanda yake ya girma ya balaga, ya siya gurbinsa, ya siya matsayinsa, ya daura aure. To maganan ga duka muna kan batun waliyi kenan. Akwai hadisi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke magana, ya ce la nikaha illa bi wali, wai aure bai tabbata ba, bi ma'ana bai dace ba face da wali. Annabi kuma sallallahu alaihi wasallam ya magana ya ce kowace mace ta yi aure bi ghairi idni waliha, ba da izinin waliyinta ba, fa nikahuha batil, aurenta bai dace ba, wato auren nan is null and void, fa nikahuha batil. Wanga duka hadisai ne wanda ke ya tabbata. Yana daga cikin abin da ake buƙata kuma daga cikin conditions na aure, a samu shaidu. Shaidu ana neman mutane akalla, in an samu maza biyu akalla, aure yana daga cikin abin da ke tabbatar da sharafin aure. To Annabi ya magana cikin hadisi ya ce wai shahidai adil, ya ce a samu wali, la nikaha illa bi wali wa shahidai adil, a samu wali da kuma shaidu biyu wanda yake an san su da adalci da gaskiya. To da mun batun wali, mun batun kuma wanda yake za su yi shaida akan aure, ba sai an cika ba, wato ko cikin gida ne, ko cikin daki ne, ko cikin ofis ne, ga waliyi ga kuma shaidu biyu, wannan masha Allah yana daga cikin abin da ake buƙata. Sa'annan kuma bayan wannan ya zama da kamar waɗanda za musu auren nan ba su sha mamma ɗaya wanda yake shan mamma da yake na kosarwa ba. To babu shakka wannan kuma yana neman bayani mai zurfi me ke hana haka. Wato in dai suka sha mamma guda, ko da umman su daban-daban ne, amma sun sha mamma wurin mace ɗaya, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam bayani, khamsu rada'atin mushbi'at, shayarwa su ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, lokuta daban-daban, kuma su yaran suka sha suka koshi, to sun zama kamar uwa ɗaya uba ɗaya. Wanda ya shiga cikin bayanin abin da nake magana da zu al-muharramat, wanda yake an haramta aure da su, wanda yana buƙatar wani bayani ko mai zurfi akan haka. Yana daga cikin abin da ake bukatan aure a samu, ya sunan shi, sadaki, a ba da sadaki. Sadaki in kuɗi ne an ba da shi, ana iya biya duka na kadan ba ajalan ba, wato an ba da kuɗin duka gaba ɗaya ba bashi. Yana yiwuwa kuma a ba da rabi ko kuma a biya wani daga baya kuma a biya sauran. Yana yiwuwa a yi auren ma duka kan dacewa, kan cewa daga baya mijin ya biya. To wanga duka yarjejeniya ne, ana iya dace a kai. Yana yiwuwa sadaki ya zama gida, ya zama mota, duk abin da yake an dace a kai. Ana iya ɗaura aure ma kan cewa mai shin nan, zai nuna ma ita matan karatun Alkur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaura ma wani sahabi aure kan cewa ya nuna mata karatun Qur'ani. To ana ɗaura aure kuma ko da wani zobe ne, Annabi ya ce iltamis walau khataman min hadid, ka zo da wani abu ko da ma zobe ne na ƙarfe, wato ma zoben banza kenan, ba wani zinariya ko azurfa ba. To babu shakka ana buƙatar wanga duka, an samu waliyi, an samu shaidu, an samu ya sunan shi, gashi sadaki. Sa'annan kuma ya zamana kamar shi wanda za a ɗaura ma auren namiji ana buƙatar al-ijab, Ko alqabul wal ijab tsakanin su, a ɗaura aure a bashi ya karɓi. Ce na ɗaura maka aure kaza kaza, ba cewa zan daure maka, a'a, na ɗaura maka aure wance na baka, shi kuma in ce na karɓi. Bai cewa insha Allah, insha Allah ba magana ba ne da yake cikakken magana wurin ɗaura aure. A'a, shi kuma ya ce ya karɓi. Yana yiwuwa shi kuma ya kawo wanda yake zai tsaya gurbin sa, a samu wanda zai tsaya gurbin waliyi, wani ya zama kuma ya tsaya gurbin kuma shi ango. Wanga duka yana yiwuwa bisa ga abin da yake an dace. Sannan in haka ya tabbata kuma mutanen da yake sun zama shaidu biyu ne ko an fi haka, babu shakka a taƙaice wanga duka yana cikin shirye-shiryen aure da yake ya kamata mu fahimta. Bayan haka ina so magana kuma game da sha'anin abin da ake ce mishi kaman zawajul mut'a. Zawajul mut'a, aure da yake na jin daɗi. Aure da yake ana ce mishi aure na jin daɗi, babu shakka akwai magana kai da dama. Wa'inda yake an san su da yin wanga aure da ake ce mishi zawajul mut'a su ne misalin yan Shi'a. To babu shakka kamar da muka ambata cewa a samu waliyi, a samu kaza, a ba da kuɗi, ko kuwa a'a, abin da yake za a dace kai na sadaki da sauransu. To yan Shi'a su ma suna da nasu tsare-tsare da shirye-shirye da nasu kuma matattaki da suke bi a kai kan batun sha'anin wanga aure. Amma abin da ya sa wanga aure ya zama haramu shine ne lokaci da aka ajiye. Lokaci da za a ajiye. Misalin haka, ok, za ni ɗaura aure yau, date kaza, rana kaza, wanga aure contract ne, agreement, wanga contract zawajul mut'a wata 6 ko kuwa shekara 1. A zana shi a rubuce, yana cikin contract. Kun ga shi namijin ya san auren gan da zai yi aure shekara 1 ne. Mace kuma ta san wanga aure shekara 1 ne, kowa ya san ga date, commencement date, ga date na aka fara aure, sabon shekara, lokaci kaza, rana kaza, date kaza, a wurin mun tashi a kai. To, wanga matsala ne yana ci mana tuwo a ƙwarya. Me yasa? Domin ainihin abin da ake aure a kai shine a samu zuriya mai kyau, a zauna zama da yake na musulunci, zama na addini, ba a takaitar da wannan aure zuwa ga wani lokaci kaɗan ba. To, ma'anar magana na, su kuma babu shakka ga shi ga waliyi, ana samun waliyi ma, ga waliyi ko wakilinta da sauransu, an kawo shaidu da menene. Kun gane ko? Amma matsala da ke ciki sosai shine at-tawqit, lokaci da ake ajiyewa, in ma shekara ne da sauransu. To, amma abin da yake nake so mu fahimta sosai, ana samu mu da muka ce mu mutane ne, malumma ne, almajirai ne na sunna, ana samun yawanci da suke shiga a cikin irin wanga aure. Ba su ce mishi wanga aure ne na mutu'a, a'a, ba su ce mishi aure ne na mutu'a, aure ne na jin daɗi, amma suna tsayawa ne. Tsayawa, ma'anar tsayawa shine ana bin gefe. Amma ainihin wannan auren ɗin da wasu masu cewa suna kan sunna suke yi, ainihin wannan auren kuma aure ne na mutu'a irin wanga na Shi'a da muka ce haramun ne. Shi ne ake ce mishi azzawaju bi niyyati talaq. Azzawaj bi niyyati talaq. Wai aure da niyyan saki. Me ake nufi aure da niyyan saki? Wannan yaudara na ciki, cuta na ciki, zagi na ciki. It's like insulting people's intelligence. A ce, a'a, mu ai da muka yi aure ba mu ce kaman auren shekara guda ba ne, ba mu ce haka ba. Ba mu huruta ba, kuma ba mu rubuta kan takarda cewa wanga auren da auren shekara 1 ba ne. Amma mushkila da ke ciki, matsala da ke ciki, kamar da na magana da yake ci mana tuwo a ƙwarya, sai namijin ɗin shi ya yi niyya a cikin zuciyarsa cewa auren da zai yi auren shekara 2 ne. Bari ba ku example saboda ku gane inda nake fitowa. Ana samun yawancin mutane da suke fitowa kasan waje, da Larabawa da wayanda ba Larabawa ba, amma musamman ma Larabawa. Suna fito ƙasashen Larabawa baki ɗaya, ba sai an kira wani gari guda ba. Kasan Larabawa garuruka daban-daban.
In sun zo United States of America, ko suka zo Canada, ko suka zo wani kasan Turai baki ɗaya, da Allah sun zo ne jinya. Wani na zuwa jinya zai zauna shekara, wani shekara 2, wani na zuwa ne fatauci. To fataucin ɗin mai yiwuwa ne zauna shekara ko shekara 2. But yawanci suna zuwa ne misalin kamar karatu. To wanga da ya zo karatu, ko yana son ya yi BA ne, bachelor's abin da sunan shi degree ne, ko kuma yana son ya yi master's ɗin ne, ko yana son ya yi doctorate ne, ko menene field shi na karatu. To yana iya jaye masa kwanaki, shekaru. To in ne shi zo haka, yana tsoron kada ya fada a cikin laka, kada ya fada a cikin haramu, sai yana neman mafita. Ma'ana yana neman mafita, yana neman a nuna masa wani hanya da yake zai samu ya ji da kansa, ya samu kansa ba da aure sosai ba. Shi suka samu malumma daga cikin malumman sunna da suka ce ya dace a yi aure bi niyyat talaq, ya dace a yi aure da niyyar saki. To ina so magana kan wanga. Azzawaju bi niyyati talaq, aure da niyyar saki yana da hali biyu. Ina so fahimce ni. Yana da hali biyu. Halin farko, in ma ya zamana kaman wanga yarjejeniyan aure, wanga sharafin aure, wanga condition na aure, ya zamana kaman watanni ne ko shekaru ne, da yake mai shi ya yi niyya a cikin zuciyansa cewa bayan ya gama karatu ya takaitar da wannan aure kenan, ya tsayar da wannan aure, zai rabu da ita, ya yi niyyan tun bai yi auren ba. Wanga babu shakka yana da wari, ya fi ma auren nan na mutu'a. Yana da wari, ya fi auren nan na mutu'a. Me yasa na ce haka? Ai auren nan na mutu'a, ga sharuɗan aure mun sani. Ita mace za ta yi aure, ta san abin da take shiga a ciki. Namijin ya san abin da yake shiga a ciki. Ita mace tunda ta san wanga auren shekara 1 ne ko shekara 2 ne, ita kuma ta san wanga contract ne, ta karɓi abin da yake zai mata amfani na maslahanta, na ganin jin daɗinta, na duniyancinta, ta karɓi, wato it is what it is, kowa ya samu nashi. Amma irin wanga aure da ake cewa azzawaju bi niyyati talaq, ana samun mace ta yi aure da niyya da soyayya, ita ma sha Allah gaban ta gaɗi, bata san cewa shi wanga mutum yana da niyya a cikin zuciyarsa cewa in ya gama harkarsa da bukatansa da abin da yake ciki na karatu ne, fatauci ne, jinya ne, menene, shekara 1 ne, 2 ne, zai takaitar da wannan aure ya kama gabansa ya wuce. Kun ga wanga yaudara na ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa man ghashana falaysa minna, ko man ghasha falaysa minna, wanda ya yaudare mu, ya cuce mu, ba shi daga cikin al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi da wanga aure, wanga aqdi ne wanda yake fasid, ya ɓata, bai dace ba a cikin shari'a na musulunci, bai dace ba a cikin sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me yasa? Akwai dalili da Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa a cikin Qur'ani, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul qayyima. Wanga yana nufin batun ikhlas niyya, mutum ka kyautata niyya, ka tsarkake niyya cikin aure ne, cikin duk abin da zaka yi na ibada, aure kuma ibada ne. A cikin hadisi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na cewa innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa, alhadith. Cewa duk aiki da muke yi duka dangane ne da niyya, kuma kowane mutum zai samu ladan aiki ta dangane da irin niyya da yi. Shi yasa wanga niyyan da ya ɓata wanga aure da wasu mutane da wasu malumma suke cewa ya dace. Menene nasu hanzari cewa aure ya dace? Wato an kawo sharuɗan aure, an kawo sadaki, an kawo waliyi, an kawo shaidu, ga shi namijin ya yarda zai aure, macen kuma ta yadda, ko waliyinta ko wakilinta ko ubanta ya yadda, wato ba abin da aka rage a ciki, innama wanga magana ne, zance ne a cikin zuciya da yake mai shi bai hurta ba. Shi yasa yani tun da mai shi bai hurta, bai yi wanga zance, ya faɗi wanga zance an ji ba, ko bai rubuta shi a cikin takarda an gani ba, shi yasa inda zagaye yake kenan cewa wanga aure ya dace, amma bai dace ba. Babu shakka maluman sunna ma suna da shawara da yake ya bambanta. Wasu daga cikin maluman sunna suna gani kaman yayi, wasu na ga kaman bai yi ba. Bai bukatan bayanin wasu wane ne a cikin malumma ko wani mazhabi ne ko menene da suke cewa wanga aure ya dace. Amma a taƙaice an samu wani ɓangare a cikin malumman sunna da ke cewa wanga auren ga aqdun fasid, wanga auren ga bai dace ba. Suka ce wanga auren ga haramu ne. Domin me? Domin almanwi kal mashrut, abin da aka yi niyyar shi kamar abin da aka yi condition da shi ne, abin da aka yi niyya kamar abin da aka yi shar'i ne a kai. Domin wanga akwai yaudara a ciki, akwai cuta a ciki. Tambayi kanka, tambayi kanka, in kai kana da ɗiya mace, wani zo ya aure ta da niyya a cikin zuciyar shi ya aure ta, ya sake ta bayan shekara, in a ce misali ka gane irin haka, za ka ɗan ɗiyanka ka bashi? Ba za ka yi haka ba. Sai da wannan bai dace ba. Amma kamar na yi magana, akwai ra'ayi na biyu da ke cewa kamar a'a, ai wannan ya dace da yake baka huruta da wannan sharaɗi ba, baka rubuta ba, wannan cikin zuciya ne, la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra, mai yiwuwa ne Allah ya ji wani abu zai sake. Wanga magana da yake muna girman maluman mu, maluman sunna, wannan magana bai dace ba. Tuni a taƙaice Annabi sallallahu alaihi ya haramta abin da ya zama ghish, wannan min babil ghish wal khida', wannan bai dace ba. Ita a takaicen wannan magana kenan. Kamar na ce, wannan zawaj bi niyyat talaq yana da wari fiye da ma auren nan da yake na mutu'a, wanda yake an san da shi cewa mace ta shiga ne a cikin contract, shekara kaza ne ko wata kaza ne, ta karɓi hakkinta, ta ji daɗinta, namiji kuma buƙatar shi biya, kowa ya sa abin da yake ciki. Babu shakka zawajul mut'a haramu ne, amma ina magana cewa a decorated monkey is still a monkey. Ka shi biri ne ka kawo, ka sa mai hula, ka sa mishi jallabiya, ka sa mishi takalmi, bai sa wannan biri ya zama mutum da yake za sa sahun sallah da shi ya shiga jama'a. A'a, biri dai biri ne. Shi yasa wannan zagaye-zagaye da ake yi, wannan bai gyara abin da yake ya ɓata, bi ma'ana bai halalta abin da Allah ya haramta. Yana da muhimmanci sosai in mutum kana son kai bautan Allah, kai bautan Allah ala ilmin wa basira, kai bautan Allah dangane da ilimi da fahimta da kaifin ganewa. Amma ka zo kana zagaye saboda ne, saboda abin da yake yana cikin zuciyanka. An samu rayuwa da muke yi haka yanzu, an samu matasa da yake su suna son sauƙi ne a cikin lamari da suke ciki, ba su bi ma'ana bincike shin wanga halali ne sosai ko wanga haramu ne. A'a, tunda an ce musu a zawaju bi niyyati talaq ya dace. Kuma yana daga cikin abin da ke da matsala yake ya kamata mu fahimta, yawancin Larabawa da yake in mai shi ya zo nan, ya zo ya aure mace, yana ga ta zama kaya ne a kansa, ba zai iya ɗauke ta kai ta garin shi ba. In ya kai ta garin shi ma, ba za a, bi ma'ana ba za a recognize ta ba, ba za a san da zaman ta ba, da 'ya'yan da za su haifa ba su samun takardar zama na gari. To yana daga cikin wannan type of discrimination da ke tafiya daga can. Shi yasa ana ga tunda za ka kwaso shara ne ka zo da ita, ga matan garinku na ƙasar Larabawa, ka zo ka aure su, amma wanga kamar dai misali ruwa ne na kashe gobara, ruwan kashe gobara ne, kada ya zama maka nauyi, kada ya zama maka nauyi, kada ya zama maka wahala, to ka yi amfani da ita, amma da niyya cikin zuciyarka ka tashi, ka tashi ka rabu da ita. Babu shakka yana da kyau mu bari al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam su fahimci kamar da Allah ya magana: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Yana daga cikin ayoyin Allah, wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah da mamakayyansa, A cikin abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halitta, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, cewa Allah ya halicci maku maza matattakin ku, litaskunu ilaiha, ku zauna da su. Kun ga zama na aure ba zama ne wanda yake ana takaitar da lokaci ba. Kowane irin aure ne aka sa mishi lokaci ya zama haramu. Amma yana da kyau mu yi bayani, mutum ne ka zo kasan Turai, sai kai aure, aure da kyau, baka takaita wannan aure da lokaci ba, sai kuka zauna zaman mata da miji, amma daga cikin ikon Allah da kaddaran Allah sai zaman bai yi kyau ba, zaman bai yi daɗi ba, kuka yi ƙoƙari kuka nemi gyara, wa sulhu khair, gyara shine mafi alheri, shine mafi kyau. To amma sai zaman bai yi ba, gyara kuma da kuka so ku yi bai yi ba, shi saki ya zo. Ba wai an pre-plan wannan saki ba ne, ba wai tsare-tsare ne aka yi cewa a ni daga haka na kawo fada ciki, na sa kasa cikin, a'a, baka sa kasa ciki ba, baka nyama wannan aure ba, amma kaddara ne ya zo sai wannan auren bai dawwama ba. Wannan ba laifi a kai. Amma azzawaju bi niyyati talaq, wannan aure da niyyar saki, wannan babu shakka yaudara na ciki, cuta na ciki. Maganar da nake yi ina son ku sani kamar ana yin shi har gobe, ba yau, ana yin shi har gobe. Amma yawanci waɗanda suke wannan aure, yawanci babu shakka yan sunna kenan, yan sunna suke ɗaukan wannan advantage, wai wanga a mu namun nan ba mutu'a ba ne, ai gara mutu'a. Tun da yake wanga yaudara na ciki, kun ga abin sai ya fi mutu'a wari, ai kun ga mutu'an nan ba yaudara ciki, wa an ajiye shi clear, it's a contract. Aure ne shekara, aure shekara 2 haramu ne, amma gashi kuma is clear. Amma na sunnan nan wallahi azim bai da kyau, domin idan za ka yi aure baka san kamar ke niyyar ka ashe auren shekara kake so kai, ko ka gama fataucinka ko abin da yake kasa gaba na business, za ka wuce shekara 1, shekara 2, kai ka tun plan kominka, ka yaudare ta, ka cuce ta, ka ci hakkinta, ka ga laifi da ke kanka yana da yawa fiye da laifin wanda ya shiga auren nan na mutu'a da yake haramu ne, amma an yi shi clear, kowa ya san abin da yake yi. Sai kai dan sunna ka shigo da yaudara da dogon gemu, gemu sunna ne, amma baka bi aikin da sunnan nan ke nuna maka ba, sai ka kawo yaudara a ciki. Kaga muna son mu beat, muna son mu very sneaky, mu beat abin da yake ya zama haramu, mu kawo wani abu da yake mun tsaya, mun yaudara, mun cuci matan, mun tozartar da hakkinsu, mun bi mataki wanda yake bai dace ba da Qur'ani da Sunna. Yasa kafin in sa aya, abin da nake buƙata yin magana kai shine, in ji Imamu Malik rahimahullah yana cewa cikin wanga zance mai kyau, ya ce kullun yu'khadhu min qawlihi wa yuraddu illa sahib hadha al-qabr. Kullun yu'khadhu min qawlihi wa yuraddu illa sahib hadha al-qabr. Wai kowane taliki ne, kowane mutum ne, kowane malami ne, ko yaya ya kai ya kawo, kowane irin ilimi ya tara, yu'khadhu min qawlihi wa yuraddu, ana karɓan zancensa, ana karɓan maganansa, ana karɓan advice, ana karɓan wa'azinsa, ana amfani da shi wani lokaci, wa yuraddu, wani lokaci kuma yi magana muka ga kan an ga maganan ga bai dace ba, sai a mayar da maganan, wato a yadda maganan, ma'ana shi a watsar da maganan, ma'ana shi ka ai aiki da wannan magana. Illa sahib hadha al-qabr, face wanda ke cikin wanga kabari, sai ya nuna zuwa ga kabarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana da muhimmi mu fahimta, akwai mutum da ya zo wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da ya zo ya yi sallama, sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya mayar masa da sallama. Annabi ya kalle shi ya ce, ji'ita tas'alu 'anil birri wal ism, kai ka zo ka yi tambaya ne game da nagarta da asha. Shi mutum ne ya shock, ni na zo ban ce komai ba, sallama kawai ne, amma Annabi sallallahu alaihi ya gane gaba ɗaya abin da ya kawo ni da tambayan da na zo yi. Na zo yi tambaya game da abin da yake nagarta, wato aikin kirki da sifa amma, da kuma asha, abin da yake ya zama aikin banza. Sai mutum ce haka ne, abin da ya kawo ni kenan. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mishi, albirru husnul khuluq. Albirru, nagarta, shine kyakkyawan hali, aiki mai kyau. Albirru, nagarta, husnul khuluq, Kyawawan halaye, duk abin za ka yi don ya dace, ya yi kyau, yana daga cikin albir. Wal ismu ma haka fi nafsi wa taraddada fi sadr walau aftaka an-nas wa aftawk. Yace al-ism abin da yake ya zama asha, abin da yake bai dace ba, abin da yake ya zama laifi, abin da yake ya zama sabon Allah, shine duk abin da ya kawo maka wani shakka a cikin zuciya, kuma ka kai ka kawo, wato kai tunanin shi, ka maimaita, kai tunanin shi, ka koma, kai tunanin shi, wa taraddada fi sadr. Wannan magana ya kawo maka damuwa a cikin zuciyarka, kana tunanin shi dare da rana. In ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce, walau aftaka an-nas wa afta, wai ko da mutane su yi maka fatawa, ko da mutane su yi maka bayani, ko da mutane su yi maka nuni, suka ce a ga fatuwar mun ga magana ne kaza, ka je kan zawajul labin da an-nikahu ko az-zawaj bi niyyati talaq, aure da niyyar saki ya dace, irin wanga fatawa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai tun da yake wanga magana bai zauna maka a zuciya ba, to ashe fatawan nan ba daidai ba ne, ashe bai yi ba, ashe bai yi kyau ba, ashe ba addini ba ne. To ma'ana haka, ina nufin mutum kai da kanka kana da hankali, akwai wani abu sai ka auna, ka ga kamar wangan ganin iyana aka yi ma ya yi, in an sannan bai yi, to ka san bai yi ma kowa, ba daidai ba ne. Sa'annan kuma magana na ƙarshe, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya magana cikin hadisi sahih, ya ce, ثلاث جدهن جد وهزلهن جد. ثلاث, wai ababa guda uku, جدهن جد, idan aka yi su kan ya'ani himma da natsuwa, an yi su ne da kwanciyar hankali, an yi su ne ba da wasa ba, da natsuwa da tsanani da mai da hankali da la'akari. جدهن جد, ya tabbata haka ne cewa ba wasa ba ne, wannan abu ya dace, wannan abu ya tabbata. Sa'annan in aka yi su kuma aka ce wasa ake yi, to ba wasa ba ne a cikin addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ko da an ce wasa ne, ba wasa ba ne, ya tabbata. Shine ne na farko, aure. In aka ce an yi aure, to an yi aure ne, ba wasa ciki. An yi aure, to aure ne. Tun daga sharuɗan aure, ga shi kaza, kamar mai bayani, an kawo waliyi, an kawo sadaki, an kawo shaidu, an ba namiji ko waliyinsa, kuma wanga ya karɓa, an aure kenan. In bayan wanga shaidu ce, wallahi, zaman da muka yi masallaci da abin da aka ce kamar jama'a kun shaida an biya na kalan ba ajalan ba, jama'a kun shaida an shaida, aka zo maranci shi muka ce wallahi ni wasan ke yi, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba wasa ba ne. Wajibi wani ya tabbata. Na'am, zawaj kenan. Sa'annan na biyu, abin da ake ce ma saki, talaq. Mutum ne ya saki, bayan ya yi saki da kaifin hankalinsa, ba wai yana nan ne a maye ko ya bugu ba, a'a, ya yi saki ne kan kaifin hankali da sani da ya san awaqibu, ba wai kamar hushi wanda yake ya kan masa hauka da sauransu ba, cikin hankali, cikin ganewa, cikin natsuwa ya yi saki. Daga baya ce, ni ba wai na yi saki ba ne, wasa nake yi, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan saki ya tabbata. Sa'annan ar-raj'a. Ar-raj'a shine a dawo da mace. Mutum ne kai saki shi ka ce mace ka dawo da ita, ba wasa ake ma, cikin kwanciyar hankali da kuma zuwa can kai kace da na ce na dawo da ke wasa nake yi, a'a, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka dawo da ita kenan, ba wasa a ciki. Shi sa wanga magana na ƙarshen da yana da muhimmi sosai. Ana samu namiji da mace da suke zama Turai, ya samu takaddan shi, ta samu takaddanta, shi su dace. Kamar kin sani, saboda batun kuɗi, kin san yayi garin yayi ƙarfi, shi sa na bida wata in ba ta takarda, ke kuma ki bida wani ki ba shi takarda, sai su kashe auren su, su dace su kashe aure. Shi ta je ta aure wani ƙato ta ba shi takarda, shi ne je aure wata ƙato ya ba ta takarda. Wanga namijin ga da macen ga auren su ya mutu. Kudin shi, a mun dai yi shi ne na takarda ba, akwai zama da muke yi su da yawa, auren mu ya fi mutu, amma muna nan dai muna haraka da juna. Sai sa ina son mu ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, ka dubi duniya da yawa, ka dubi kuɗi da yawa. Kun ga Akwai wani lokaci mutum na cikin wani hali, halin matsuwa, halin wahala a cikin zaman Turai, mutum ya yi aure. To, ba mu cewa kamar auren takarda halali ne, ka yi niyya, niyyanka ka yi aure ne, ka je ka biya, ka je ka bi dokan kasa, cikin tsarin kasa an san takardan ga aure ka yi, an je kotu, an sa hannu, gari sun amince da aurenka, an sa cikin system kun aure, wannan auren nan aure ne. No matter what. Shi sa mu ji tsoron Allah, kai ka ce kamar kana son ka beat system, isa wannan ba aure ba, wallahi aure kai. Ba wai lalle sai an yi salatu ala nabi kai ba. Wannan auren nan tun da tsarin gari aure ne, aure ne. Mutum kana son ka kara salati akai daga masallaci ko gida, wannan batun ka ne. Amma wannan tsare-tsaren aure da aka yi, court ne, ina ne, cikin office ne, abin da office ne na hukuma, an yi aure kenan. To, amma in mutum ya kai cikin wani matsala, cikin abin da yake ya ɗaure masa gindi, wahala ne yake ciki, kunci yake ciki, kai la haula wala quwwata illa billah, babu mafita sai irin wannan tsare-tsare, hukuncinsa kamar hukuncin wanda mutum wanda yake cin mushe, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Mutum ne wanda yake yana cikin matsuwa, ya kamata da ya duba dama da hauni, bai da wurin fita, sai dai ya shiga a cikin wannan ruwan dauɗa. Ba mu cewa ya zama halali, ba mu halalta haramu, sai mu ce wanga yana yiwuwa saboda larura, ana cewa darura, wa daruratu tubihu al-mahdhurat. Ta ce wannan ya zama darura, kan mutum yake tafiya yake jin yunwa, ba abinci sai nama alade. Ba mu cewa cin nama alade na halali ne, a'a, sai mu cewa cin nama aladen nan ya yiwu saboda halin da yake ciki. Ya yun nan ba wai ana sake haramun zama halali ba ne, a'a, ya yiwu ya ci wannan nama alade saboda halin da yake ciki na larura, na darura. Amma hukuncin haramcin sannan yana nan haka na haramu ne, ba sake shi. Idan yana buƙatar mu fahimta cewa kaka zo ka ce mini kaman ka zo ka yi auren takarda amma halali ne ba haramu ba ne, wannan magana ba gaskiya ba ne, don ba dalili kan haka, la min alkitabi wala min sunna. Amma larura na iya bari mutum ya bi cikin wani hali. Allah ya sa mu gane. Na sa aya nan. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
Masha Allah, mun ji bayanat a bakin Sheikh Dr. Sahmuddin, wato Saleh Harun, wanda ke Canada. Wannan game da aure ne, wani auren da ya ce aurayya dai ya yi magana daban-daban daban cikin musulunci. Shi zo land kan wani aure da ake kira azawaj bi niyyat talak. Wai wannan auren ga, wai aure ne mai muni, mai wari, wai ya fi wai auren muta bai da kyau a fahimtar shi, amma wannan wai ya fi muni. Dalilan da ya bayar, azawaj bi niyyat talak, wai wannan yaudara na ciki, domin za ka aure mace cikin hankalinka ka yi lissafi za ka zauna da ta wata ɗaya ne ko shekara ɗaya, daga nan ka yi wani tafiya ka barta, in akwai aihuwa ma ne ka barta da dan ka koma wani wuri daban, amma ba ta san ka yi wannan intention ba. Wai akwai wasu malumman sunna da suka ce ya dace irin wannan wuri. Shi kuma a matsayin shi malamin sunna ya ce karya ne, wannan auren biri ne da ake so a mishi wani ado, a sa mishi jan baki da sauransu, amma wai bai dace ba, kuma munin shi ya fi na wanda Shi'a suke yi na auren muta. Azzawaj bi niyyat talak. Mun zo mu engage further kan wannan wato topic ga on Qibla FM. Mun dawo da wannan bawan Allah ya zo ya buɗe wannan topic da kyau, mu shiga zurfi. Until wannan lokaci, website na Qibla FM shine www.qiblafm.com, www.qiblafm.com. A kan wannan site akwai shirye-shirye mu In ka miss shirinmu na jiya, shekaran jiya, satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce, kan wannan site nan za ku listen from A to Z. Akwai shirye-shirye na wurin nan. Ba da jima ba mun dawo mu zo mu ci gaba da sauran presentations on Qibla FM. Ina hope dukan ku have a good day. Ku take a quick break domin mun dawo right back. Ina ce muku salam.